Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Ni ce taku har kullum. Yau ma na zo muku da wani sabon aja ne zan ce muku, domin wannan magani ne ingantacce na maza. Duk namijin da ke da buƙata, kun san kullum mu dai mun fito muku talla muna gaya muku yanayin magunguna kuma da yanayin yadda za ku yi amfani da shi. Kar ku ji wai ni wallahi na fesa wannan abokina ya gaya min ya yi amfani da shi ya yi mishi kyau, ko wani friends ɗin abokina shi ma haka, amma na ce ina so amma an ce na to kar ku damu. Muna da na fesawa, muna da na shafawa, wato cream nasa. Kowane iri kake so, in ma na ruwa kake so duk muna da shi, in na gari ne ka sha da madara muna da shi. Duk in kana da matsala guda irin ƙanƙancewan gaba, rashin tashin shi da wuri, ga releasing da sauri, ga shi kuma baka da tsawo ko kuma ba kauri, ga duk da sauri matsalolinsu. So dai reni ya kawo tsakaninka da uwar gida, to ga wani shi ma in dai ka samu wannan, to da iznillahi ta'ala komai naka ya kau, baka ba wani matsala. Ko reni kai da uwar gida, ba a ba ma yaro labari sai ya girma ya ɗanɗana shi ma ya san duniyar da iyaye suka shiga. Wannan magani magani ne mai kyau, kar ku bari a baku labari ko makwabci ya baku labari. Ni dai na gaya muku wannan magani magani ne mai kyau, mai amfani, mai inganci, mai siya shi kai da riba. Kar kuma ku manta, a duk wanda za ku gani, duk inda kuke a faɗin duniya ba ƙasar nan ba, abu naku ɗaya kal, ku kira mu domin ku gaya mana wata ƙasa kuke. Mu kuma aikinmu ne mu je mu sa muku a inda tabbas mun san zai kai gare ku. Ku ɗauka a hannu ku je ku yi amfani da shi domin ku ji daɗi. Kar ku manta akwai kala-kala. In ma ba wannan kake so ba, ko matsalar ta uwar gida ce kake so a gyara maka ita, muna da shi, shi ma za mu baka. Amma ga wani a gare ni, mai buƙata shi ke da riba. Sai na ji a gare ku.